الحمد لله نحمده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau Talata, 4 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 4 ga watan March, shekara ta 2025. Wannan ne karatunmu na 53 a cikin tafsirin ayoyin Suratul Zumar. In ba manta ba, Allah madaukin sarki yana kan bayyana mana halin da al'umma za su kasance bayan duniyar nan ta ƙare, an tada alkiyama. Za a kasa al'umma gida biyu, kowane kashi daga cikin wannan kasan za a kai su masauki gwargwadon aikin da kowanne daga ciki ya gabatar. Duk mutumin da ya bi Allah a matakin biyayyen Allah, su ma nan matsayi-matsayi ne, kowanne da gwargwadon ayarin da za a raka shi zuwa ga masaukin shi da matsayin marakan da kuma yadda rakiyar za ta kasance. Waɗanda kuma suka yi sakaci da damar da Allah maɗaukin sarki ba su na rayuwa, suke asarar lokacin da suka kwashe suke rayuwa a cikin duniyar nan, ba su yi abin da ya kamata ya dace a lokacin da ya dace ba, da su kuma za a kora su zuwa ga nasu masaukin mataki-mataki. Shine kalman da ya zo a cikin ayan da Allah maɗaukin sarki ce zumaran. Amma kafin mu ci gaba daga inda mu kwana, za mu maimaita ayan da Allah maɗaukin sarki yake cewa. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Allah madaukin sarki ce wasiƙan lazina kafaru ila jahannama zumara. Za a koro waɗanda suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala ayari ayari.
Jama'atin jama'at. Wannan ayar, mala'iku su biyo su a guje, a koro su radadadadada sai wuta. Laisa kulluhum marratan wahida, ba wai za a koro su ne lokaci ɗaya ba, a ce a taro kafirai da azzalumai, 'yan bid'a da mushrikai. A'a, za a koro su ne matakin ɓanna bayan matakin ɓanna. Walakin yu'khadhu ha'ula fayadkhuluna an-nara, za a ɗibi wancan gayyar a kai su gidan wuta a dawo. Wal akharuna wara'ahum ila an-nar, wasu kuma suna biye da bayan waɗancan. Haka za a riga kaiwa batch by batch, jama'atin mutafarriqa ba'daha ithra ba'dhin ila an-nar. Waɗannan su biye bayan waɗancan, waɗancan suke gaba, sannan sai waɗancan. Allah ya kyauta. Hatta iza ja'uha, har zuwa sanda za su iso, idza wasalu ila nar, sanda za su kai gaɓar wutar, wahum fi faza'in wa fi sarahin wa dadijin, suna ihu, suna kururuwa, suna raki da turjiya, khawfan minan nar, saboda tsoron wuta. Futihat abwabuha, suna cikin wannan halin kawai sai a buɗe ƙofar wutan. Idza wasalu ila nar futihat lahum nar, a lokacin da za su je, a lokacin za a buɗe ta, tiririnta ya fara bugunsu, fuskansu ta zagonye, su shega a guje, mala'iku su biye su su kamo su, suna ingiza su a ciki. Idza wasala al-fawj al-akhar futihat lahu, idan waɗannan sun zo a buɗe a hargitsa su a ciki, wa yadfa'una fiha, a tuttunkuɗa su, wa tughlaqu alaihim, sai a kulle ƙofar kafin zuwan wasu don kada tiririn ya sarace. Wal billah. Hadha siyaq at-taswiri lima yahduthu yawm al-qiyamah. Wannan ana suranta ma ne abin da zai faru a ranar tashin alƙiyama ga waɗannan kangararrun bayan da suka kangare ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ƙara lahum khazanatuha, kafin a ingiza cikin watan sai waɗanda suke kula da jahannama sai su ce da su, muqra'ina lahum wa mubikhina wa suna masu aibata musu, suna masu gwaba musu da tabbatar musu da aikin ganganci ne ya kawo su gidan wutan nan, da gangar suka yi abin da ya zo musu matsala. Sai ce, alam ya atukum rusulun minkum, manzannin Allah daga cikinku ba su zo muku, yatluna alaikum ayata rabbikum, suna masu karanta muku ayoyin Ubangijinku ba? Manzanni ba su zo da ayoyi ba, zo suna karanta muku Alkur'ani, suna fayyace muku abin da Allah ya ɗora a kanku ba? Ba faɗa muku ba? Zamanin manzanni, manzanni sun yi nasu aikin sun tafi sun bar wa malamai. Shin yanzu malamai ba su zauna suna karanta muku hukunce-hukuncen Allah ba? Saƙo bai zo muku ba? Alaisa rabbuna a'azara ilaikum wa arsala ilaikum rusulan yatluna alaikum ma nazala alaikum min kutubin minas sama min inda rabbil alamin? Shin manzanni ba su zo sun yanke hanzari a kanku ta isar muku da saƙon Allah da ya saukar masu daga sama ba? Wa yaquluna lahum Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum, suna jan kunnunku da ankarar da ku da tsoratar da ku abin da zai iya faruwa a wannan yini. Yukhawwifunakum min hadha al-yawm, fama huwa jawab min al-kuffari wa min ahli an-nari. To me waɗannan kafirai mazauna gidan wuta za su ba da ansa na wannan tambaya da ake musu shaguɗe a cikinta? Qalu, sai su ce i'tarafna faqad ja'atna rusul, wallahi mun tabbatar da manzannin nan ba sun zo. Wa nazalat alaina kutubun minas sama, kuma lallai an saukar mana da littattafai daga wurin Allah. Wa arafna zalika, mun tabbatar da haka. Wa laysa lana uzrun, kafirai za su ce gaskiyar zance su ba su da wani uzuri na kangarewa da bijirewa da kunnin ƙashi. Walakin yahtajuna bil qadar, to sai dai su koma suna kafa hujja da ƙaddara. Wa haza la yanfa'uhum, wannan ba amfanin da zai musu. Kace da Allah bai so ba, wallahi da ba mu yi ba. Mun gano wannan da kyau ku? Walau sha'a rabbuna ma asharakna, ai da Ubangijinmu da ya so da mun zama ustazai, da mun zama mutanen kirki, da mun yi sallah, mun yi azumi, mun yi zakka, mun je haji. Ba a kafa ma Allah hujja da kaddara. Mun fahimci wannan da kyau ku? Ai an baka dama, abin da ka so ka yi, akwai kaddara da Allah ya kaddara, kai kuma sai baka kudura na yin wannan ko barin wancan. Sai aka aiko maka da manzo, aka ce abin da kake wanda babu kyau ka bari, kai mai kyau ɗin. Da annahum fi dunya lam yu'minu bi qada'i wala bi qadari, domin su a asali a duniya ma ai ba su yadda da alqada wal qadar ɗin. Wa innama kazzabu bil yawmil akhir wa bil jazaa'i wal hisab. Aqidan su ma shine ƙaryata lahira da hisabin da sakamakon, su duk ba su yadda ba. Wannan ya hana su aiki, wannan ya hana su imani. Sa duk mutumin da ya yarda akwai kiyama za ta tsaya komin daren daɗewa, za ga yayi ƙoƙari wajen tsayuwa wajen bin Allah. Duk yadda za a yi zai ba da lokacin shi, zai ji maganar Allah, zai saurara kuma zai aiki. Kuna fahimtar wannan da kyau ku? Amma mutumin da yake da shakka ko yana tsammanin akwai lokaci mai yawa a gaba, to shi ne ke shantakewa har a mamaye shi. Allah ya sauwaka. Wa kaifa yawmal qiyamati yahtajuna bil qadar? Ba ku imani da abu a baya, sai yau da aka zo kiyama za ku zo kuna kafa hujja da kaddara. Mun gano wannan da kyau ko? Sai ce walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin. Sai dama kalman azaba, kalman uquba, kalmar rashin arzikin lahira ta tabbata ga kafirai. Ai rabbuna arada shay'an fa kana ma aradahu Allah subhanahu wa ta'ala. Dama Ubangiji akwai abin da ya nufata, kuma abin da ya nufa din shi ke tabbata. Haqqat kalimatul azab ay tahaqqaqa ma qalahu Allah subhanahu fi kitabihi. Abin da Allah ya faɗa a cikin littafin shi, shi ɗin ne ya tabbata, cewa la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ya yi alƙawarin sai ya cika wutan jahannama maƙil da mutum da aljan. To kada ka yadda ɗan uwa ka zama kana daga cikin mutanen da za su zama za a cika wuta da su a matsayin makamashi. Kakka kuskura, duk yanda za ka bi Allah ka dage ka bi shi domin ka samu ka tsira. Fa huna haqqat bi ma'ana wajabat kalimatul azab. Allah ya tsara kuma ya wajabta tabbatuwar azaba akan kafirai. Ma qalahu rabbuna la budda an yakun. Duk abin da Ubangijinmu ya faɗa ba makawa shi zai faru. Fa kana an dakhalna nara, suka ce to ya suka iya, aka yi tsara ga suna a cikin wutan kwankwance. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Wannan magana Tattaunawa ne wanda zai gudanu tsakanin masu tsaron jahannama da su 'yan wuta da aka koro su suka taho. A gaba sai Allah madaukakin sarki ce:
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين.
Allah madaukakin sarki ya ce: ƙila dukhulu abwaaba jahannam. Ta ku ɓata lokaci, ai sauri ku shishige ƙofofin jahannama. Laha sab'atu abwabin likulli babin minha juz'un maqsur. Kowace ƙofar jahannama to an ware kasan da za su bi ta wajen su shige. Ana cikin jawabi, ana cikin jawabi, sai Allah madaukakin sarki ce: kai ku shiga da. Fa bi'sa maswal mutakabbirin. Tar da jahannama ta zan ita ce makoman masu girman kai. Mun fahimta? Tar da jahannama ta zama ita ce masaukin masu girman kai. Allah wadare. Mun fahimci wannan? Me ake ce mai girman kai? Shine batarul haq wa ghamtun nas. Ka rena mutane. Mun fahimta? Sannan ka ƙi gaskiya. Duk mai girman kai ya rena mai faɗa mashi magana, ko ya rena ita magana, ko yana ganin shi bai cancanci a ɓata mai lokaci ana faɗa mai wannan zancen. Kuma yadda girman kai da kafirci ya yi makafaran maka katutu, suke ganin ta yaya za a ce marayan gidan Abu Talib shi ne zai zo masu da saƙo, duk ga manyan mutane a Maka an gaza aiko kowa sai shi, saboda haka ba za su imanin. Bi'sa makanu iqamati likulli insin mutakabbirin ala ta'ati Allah subhana. Tar da makoma na masu girman kai wanda suka bijire ma yi ma Allah madaukin sarki biyayya. Wa mutakabbir ala rusulullahi alaihi wassalatu wassalam, da waɗanda suka kangare ma manzannin Allah madaukin sarki. Wa mutakabbirun fi dunya, fa hadha almutakabbir istahaqqa alhawn wal azab. Wannan da ya sanya ma kanshi jiji da kai da isa da girman kai da babu wani wanda ya kai ballantana ya isa, to lalle azaba ta tabbata ga irin wannan ɗan tsageren. Amma ahlul janna fahum fi na'imin muqim. Su ko yan aljanna mutane ne da Allah maɗaukin sarki ya yi su masu ɗa'a da biyayya, su kuma suna cikin tabbatacciyar ni'ima wacce ba ta ƙarewa. Nas'alullah azza wa jalla ay yaj'alana minhum. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki mu sa ya sa muna daga cikin wanda za su mura aljanna. Allah ya sauwaka. Na.
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
To, an sake sabon faifai. Yanzu 'yan wuta suna can ko? Na'am? An kai su? An cuce su? Me ja masu? Aikin da suka yi. An faɗa masu sun isa ci, sun raina masu faɗa. Shi sa matsayin da yake ɗaukar mai faɗa maka magana, a wannan matsayin za ka ɗauki magana. Yasa ba a son mutane su riƙa gulman malamai, su raina malamai, suna zagin su. Ballantana abin ya kai su zuwa ga ƙage da ƙazafi ga malaman. Sai ya zama duk abin da za su faɗa maka da wannan dube kake ma magana. Madadin ka ci moriyar magana, Sai ya zan baka ci moriyanta ba kwata-kwata. Mun gano? Sai zan magana ba ta maka amfani ba sam, abin da ka sa mu zuciyanka. Shi yasa wannan ita ce ɗabi'an kafirai na baya can can, kullum ƙoƙari suke yi su yarfa ma annabawa maganan da za a yi ta yawo da ita a cikin gari har al'umma ya zama sun kyamaci annabawan. Kyamatan annabawan zai bayi zuwa ga kyamatan saƙon da suka kawo. Yau a ce masu mahaukata, a ce masu mawaƙa, a ce masu kaza, a ce masu kaza. Maganan nan bi take te tana su har ya zama ta yi tasiri, ta yi illa, ba ɗan ƙaramin illa ba da shi wanda ake jefa magana. Yau an waye gari da yawa daga cikin mutanenmu sun raina malamai, suna iya faɗin kowace kalma suka so akan kowane malami. Akwai haɗari a cikin wannan al'umman da suke da kallon uku ahu ga malamansu da kuma shugabanninsu. Allah ya kyauta. Wa yuwajjahu almuttaquna ila aljannati jama'atin ithar jama'at. Su kuma bayan da suka ji tsoron Allah madaukakin sarki, haka za a ɗibo su jama'a jama'a sai gidan aljanna. Almuqarrabuna, za a fara tafiya da almuqarrabun, thumma al-abrar, sannan tafi da al-abraru, thumma alladhina yalunahum, sai waɗanda suke jikin waɗannan, thumma alladhina yalunahum, sai kuma wanda suke jikinsu. Ma'ana mataki-mataki, step by step, haka za ka ɗiban su jama'a jama'a, gwargwadon matsayin aljannanka, gwargwadon fara kai ka da za a yi. Fa'iza wasalul jannata tuftahu lahum abwabuha listiqbalihim. Ana isa aljanna za su tarar aljanna an riga an buɗe ta. Yasa annabi ya ce kafin ka isa aljanna da shekara 70 kana juwo ƙanshin aljanna, turaren da ke jikin matan aljanna, da irin yadda aka gyara gidan, turare ke tashi, kana juwo soye na aljanna. Duk abin da ka sani ana can an tanaje shi an aje. Ita kanta miyan aljannan ma ƙanshinta ma ya isa. Mun fahimci wannan da kyau. Juice ɗin aljanna ƙanshin shi maka yanzu dai a ji a yaudare ka sa maka fulebo. Haka ne, abubuwa ga sunan ma da na ni'ima. To, wa yastaqbiluhum hurrasuha, su masu tsaron aljanna za su tari 'yan aljanna bi tahiyyati wassalam, ana gaishe su, ana masa sallama. Wa yaquluna lahum, suna ce masu: tabat a'malukum wa aqwalukum. Ai ayyukan da kuka yi a duniya muna gani yayi daɗi, ayyukan ku sun yi inganci. Wa taba sa'ayukum wa jaza'ukum, ayyukan ku sun dace da ku kuma sun dace da sakamakon da za a yi muku. Fadkhulul jannata, ku shiga aljanna, da tamkusu fiha khalidina abadan, kun samu tabbataccen mazauni har abada ba za ku fita. Mun gano wannan da kyau ku. Qala al-imam ash-shawkani rahimahullah, qala ash-shawkani ce ay saqadhumul mala'ika sauqa izazin wa tashrifin wa takrimin, rakiya ne na girmamawa da mutuntawa da kuma kimantawa. Haka za a raka 'yan aljanna cikin murna, sama da yadda ake rako mai martaba sarki ana jiniya, sama da yadda ake rako mai daraja gwamnan jiha ana mai jiniya, dukkan jami'an tsaro ga manyan jami'an gwamnati. Ya wuce yadda ake raka mai girma shugaban ƙasa. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Haka za a rako 'yan aljanna ma da cikin karama, cikin girmamawa da mutuntawa da ganin ƙimansu. Allah ka sa da rabon mu a ciki.
Khazanatul janna, ai an ce in suka zo masu tsaron aljanna za su yi magana da su ko? To su masu tsaron aljanna? Hmm? Suwaye? Mutane ne ko aljanu ko mala'iku? Na? Kaga kuma da Allah maɗaukin sarki ya sa mala'iku ke aikin kula da aljanna, sai ya yi su ba sa ci ba sa sha, ba ruwansu da mata, su ibada kawai suke yi. An gani? Ba ruwansu da su. Balantana ka ce mala'ikun da ke kula da gidanka na aljanna suna can suna shanye maka mangoro. Eh, a kula maka da gwaibanka, kada wani mala'ika ya cinye bar maka saura. Ba sa ci ba sa sha, ba ruwansu sai tasbihi sai zikiri sai salati. Ina fatan kun fahimci wannan. Ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala lil jannati khazana. Allah ya sa aljanna akwai matsara ya qomuna ala tadbir amriha, suke kula da hidindimin cikin aljanna. Mun gani? Wa yaftahu lahul baba khaziniha wa awwalu man dakhala huwa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Farkon wanda zai shiga aljannan manzon Allah ne. Kama ja fi hadisi an Anas bin Malik qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya ce ati babal jannati, zan taho ba kofan aljanna yawmal qiyama, fa astaftihu, sai in kwankwasa, fa yaqulu al-khazinu man anta, mai tsaron aljannan sai ce kai ne wa? Fa aqulu muhammadun, sai ce ai Muhammadu ba ne mutum. Mun gano nan da kyau ko? Kajin da ake yi, ko gidan mutane ka je kai sallama ko ka kwankwasa aka ce waye, kakka ce me ni ne, waye ni ce, waye ni ne, ba kai san karatu ba. In ka jahilci kowane karatu ya kamata kai ka jahilci wannan karatun na shiga aljanna. Annabi ya kwankwasa ƙofa, masu tsaro sun ce man anta, kai ne wani ne labai? Sai ce ana Muhammadu, ni ne Muhammadu. Kuma ka zama mai tawalu ba. Allah bai ce ni ne Muhammadun Rasulullah ba ko Nabiyullah ba, ko waye zai ce ni ne wani, ni ne malam wani. A a a ka jira su faɗi mana, ni ne shak. Ba haka. Allah shek ka bari wani ya faɗa ko ya rubuta maka. An bai ci wannan da kyau ko? Wannan duk girman kai ne, Allah shi kyauta. In ya ce ni ne Muhammadu, fa ya ƙolu, sai mai gadin aljanna sai ya ce bika umirtu la aftatihu li ahadin qablaka. Eh, kai aka ba mu umarnin in ka zo mu fara buɗe maka, kan mu buɗe ma kowa kafin kai. Manzo Allah shine farkon wanda zai sa albarka ya fara shiga gidan aljanna. Mun gano wannan da kyau? Allah ka sa muna ciki. Tarba da 'yan aljanna za su sha a hannun masu tsaronta. Yukrimullahu ahlal jannati inda dukhulihim bi an tatalaqahum hazanatul janna bitahina wal bushra. Irin tarban da masu kula da aljanna za su yi ma 'yan aljanna tarba ce ta taya murna da kuma bishara. Wasu abubuwa ai baka san su, za su ga maka yadda za a amfani da shi. Mun gano wannan kyau ko? Wata ha ana ta maraba lale marhabin lale, haka za ta ma 'yan aljanna. Yanzu ko gidan masu kuɗi masu sarauta ka je, za ga wasu abubuwa na more rayuwa wanda kunna su ma sai an nuna maka yadda za ka haka. To balantana kan kat aljanna. Fiha ma la ainun ra'at. Aljanna akwai abin da ido bai taba gani ba, kunni bai taba ji ba, tunaninka bai kawo shi, akwai shi aljanna. In ka ce akwai kaza sai a ci gashi ne. Ita aljanna automatic ne, Ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun shike aljanna. Kana jin abu a ranka kana so ko sai ga gashi. Mun gano wannan? Yanzu bari mu sampling, mu tambayi mutum uku, daga shiganka aljanna me kake so a fara baka? Me kake so ka fara haɗuwa da shi? Malam, kai ka kwana biyu, yanzu kana shiga aljanna me kake so ka fara da shi?
Fara ci.
Eh, kamar me? Eh.
‘Ya'yan itace.
‘Ya'yan itace.
Na'am.
Samu fruit na ya fara gyarawa tukun. Aha, kai kuma ba kaza ba? Ya ce kaza ma na ba da hawa. Kai Ustaz, ana maganar kaji, kana magana ya itatuwa. Ka bari a gama cin kajin mana. Eh, ya ce ai shi kaza kawai ma. To kai fa, kai Jamilu, garin kwaki? Inna lillahi wa inna ilaihi. Ok, ba inda nan bani ɗayan na can. Da farkon abin da za a fara ma 'yan aljanna marhabin da shi in suka shigo aljanna shine me? Hantan kifi. Shi ne farkon abin da za a fara ma 'yan aljanna mara balale da shi, hantan kifi. Ka san ku abin da ake ba bako, ana ba shi abin da ya fi kowanne ne ko? Eh, to hantan kifi ba ƙaramin daraja yake da shi. Irin na aljanna mai daɗin gaske ne. Shi za a fara maka marhabin lale. Ina wanda ba su cin kifi? To ba za ku shiga ba kenan? Eh, ko za ku fara ci ne daga yau? Annabi ya ce hantan kifi shi za a fara ba 'yan aljanna. Kai, kwantar da hankalinku. Wannan a duniya ne kawai ba ku ci, shi ma ƙyale ku aka. Duk wanda ka ji ya ce ni ban cin kaza, an rabu da shi. Ba abin da ɗan adam baya ci, babu shi. Kuma da za ka ci, ba abin da zai faru. Zuciyanka ne ka sa mata wannan abin ka. Allah madaukakin sarki ya kyauta.
Amin.
Wa man salaha min aba'ihim, duk wanda zai shiga aljanna ya aiki mai kyau, to Allah zai mai gata guda biyu. Gata na farko, za a binciki iyayen shi sun yi wani aiki mai kyau. Eh, to amma kuma aikin bai kai su shiga aljanna ba. To sai Allah ya baka ceton iyayen don ku zauna tare da su a aljanna. Shine wa man salaha min aba'ihim, da mutanen kirki daga cikin iyayensu. In ya zama iyayen sun yi aikin kirki da sun shiga aljanna, to amma su zauna tare da kai a aljannan da kake, matsayinsu bai kai wannan wurin ba. Su suna can gefe ne a aljanna, kai kuma kana firdausi. To sai Allah maɗaukin sarki ya yi upgrading ɗin matsayin iyayenka a kai su can saboda girmama ka. To su ake ce ma iyaye? Uwa da uba da ƙannunsu da yayyinsu. Kai ɗaya ka zama mutumin kirki, ji alherin da ka zo ma familin ku shi. Saboda ƙanin uba da wan uba da ƙanwan uwa da yar uwa dukkaninsu iyaye ne. In ka shiga aljanna, to Allah maɗaukin sarki zai baka ceton waɗannan ku shiga aljanna da su. Wa azwajihim, da kuma matansu. Shi yasa iyaye ku riƙa aurar da 'ya'yanku ga mutanen kirki, domin ko da aikin 'ya'yanku bai kai su shiga aljanna tare da mazajensu ba, to darajar auren mutanen kirki da Allah zai ba su aljanna da yarjewan shi zai sa ƴarku ta shiga aljanna. Kuma ku ci gaba da haƙurtar da ita yanayin rayuwa, ta ɗauki komi ba komi ba, ta yi biyayyen aure, ƙarshe riban na gaba. Kaga yadda aka yi maka karama ka shiga aljanna da iyayenka, haka ita ma. Idan iyayenta ba su kai su shiga aljannan ba, to saboda girmama ka sai a girmama ta, sai a ɗauko iyayen nata da suka zo mutanen kirki, aikinsu bai kai ba, sai a shigar da su. In kuma sun shiga aljannan, matsayinsu bai kai su zauna a matsayin da kuke ba, to sai Allah madaukin sarki ya ɗaga darajarsu, sai a kai su inda kuke. Shi yasa zama ustazu daɗi yake da shi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ko ustazai ba su ɗan yi yanga ba, ya kamata yanzu ku ɗana. Ka riƙe ka yi don Allah, ka zama mutumin kirki. Wallahi ɓangarorin iyayenka da na iyalinka ba za su taɓa tozarta ba sakamakon bin Allah da kai. Sai ce wa zurriyatihim, da kuma zurri'ansu baki ɗaya, ‘ya'yanka maza da mata kaf. Duk wanda ya bi Allah bai kai ya shiga aljanna ba, dan karke baƙin ciki sai a sa shi. Matsayin shi bai kai ya zauna inda take ba, sai a kai shi. In suna da iyali da suke aure, su ma sai an masu wannan ta dalilin ka. Don ba zai a ce sarakanka suna wuta kai kana aljanna ba. In ka ga wanda ya samu matsala, ceton bai kai gare shi ba, to ɗayan biyu: ko dai bai da aikin alheri kwata-kwata, ko kuma shirka da bid'a, ko kuma zalunci ya cuci mutane, ya zama mashi matsala, an kwashe kayan shi, an mai fallasa, an mai wasoso, an yi gwanjo, kowa ya kwashe kayan. Ba wallahi ba haka ba ko kaji wannan aya. Mun gano wallahi sotar ra'adi ce, wallahi sai sun shiga, in ji Qur'ani. Wal mala'ikatu, ya ce wani kayan daɗin ma mala'ikun Allah ne, ya dukhuluna alaihim min kulli babi, su za su riƙa shigo ma 'yan aljanna ta ƙofofi. Ka san a nan gidan duniya in mutum yana da ɗaki ciki da falo, ƙofa nawa ake mata? Na ɗaya ne, kamar ramin ɓera. Amma an kaje gidan attajirai 'yan zamani wayayyu, za ga gida ne ƙofofi ko ta ko'ina. Haka ne, a shigo ta nan a fita ta can, a shigo ta nan a fita ta can, yana ƙara ƙawata gida ya bashi ma'ana. Eh, ba haka ke faruwa ba? Ko aljanna haka take, yadkhuluna alaihim min kulli babi, su shigo ta nan su fita ta can, su shigo ta nan su fita ta can. Salamun alaikum, suna ce ma 'yan aljanna amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, sakamakon haƙurin da kuka yi na jira. Na sha faɗa, duk abin da ka gani a duniyan nan aiki ne na me? Na jira. Sai ka jira. Me yake na dogawa? Dole wanda yake cikin mahaifa sai da ya jira lokacin da Allah ya yanke fito. Haka yau aka haife ka, sai ka jira lokacin balagan ka yayi. In ma so kake ka mutu, sai ka jira sanda Allah madaukin sarki zai ce malakul maut ya gayyato ka. In ka mutu aka sa ka a kabari, sai ka jira sanda kiyama za ta tashi. In ma ka tsaye da kiyama ba sai ka jira hisabi ya kawo kanka ba. Ko an ce a kai ka aljanna, sai ka jira sadaka. In ma ka je da wuri, sai ka jira manzon Allah ya zo an kwankwasa. Ba ka bani, sai ka jira an baka ruwan alkausara, sai ka jira an baka ruwan tafkin manzon Allah. Duk wannan harka ce ta jira. Yasa duk wanda bai san me yake yi ba, sai ga bai fahimci ya jira ba. Tana kasuwa, ka kosa kai kuɗi, ka kosa ka gama makaranta, ka ga mutum ya ta ƙoƙarin a cincin ɗan shi a ƙara mai aji, saboda jira za ka yi. Ka ƙosa, ka ƙosa a ce yanzu ɗanka ya haddace Ƙur'ani, malam ka bi shi a hankali. Ka ƙosa 'yan siyasa su baka kuɗi, ka ƙosa a baka kaza, ka ƙosa. Malam ku riƙa bin abu a hankali, harkar nan ta jira ce.
Kun fahimci wannan da kyau ku? Duk mutumin da yake da garaji, bai da haƙuri, sai kaga da na sayin da nadama cikin ayyukan shi. Mun gano wannan da kyau ku? Waya cikin salon magana suka ce an ce da garaje ga dami, sai ce wai a sa miya. Kun san dami? Daga gona fa ke yanko shi, ko sussukewa ba a yi ba, balantana a surfa, balantana a niƙa, balantana a tuƙa, saboda tsabar sauri an ce ga dami, ci kusa mai miya. Mutum ya ce ka zama mai haƙuri. Salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad da tar madalla da me irin wannan gidan daraja da za bayan aljanna. Allah ka tausaya mana, ka sa muna daga ciki.
آمين.
Za ka shiga aljanna ce duk familin ta sanadiyanka. Kamar mutumin da ya mutuwan shahada ne a fagen fama, sanda makami ya huda jikin shi ya tsartuwan jini da zai mutu, a nan take za a nuna mai gidan shi aljanna. Zai zama ango nan take, za a ɗaura mai aure da galla-gallan matan aljanna na hurul ini guda 10. Za a gafarta mai zunuban shi baki ɗaya. Za a ba shi ceton dangin shi mutum 70. Kun ji ko? A ranar za ka zama ango. Mutuwa fa na shahada ba a fagen fama, yaƙi na musulunci ba na ƙabilanci ba, wanda suke kafa ƙungiyoyin jihadi ba. A musulunci ba kafa ƙungiyoyin jihadi ba, wanda yake fitowa ya ce mutane su fito su biye shi a wani abu sai a ƙarƙashin sarkin musulunci. Sarki ne ke da alhakin cewa ka fito. In wani ya koma gefe ba malami ba kowaye ya sa ka fito, na rantse maka da Allah ya kashe ka a banza, ba wanda ya sa shi. So ba shi ne shugaba ba, shi wannan ɗan tawayen shugabanni. Sai shugaba ne ya ce ka fito. Ɗan shugabannin kaza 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 ba suna sallah ba. Annabi ce mana yi ma aqamu fikum sala, in suna sallah a cikin ku kuna gani. Magana ya ƙare da su ake yi. Ina fatan mun fahimci wannan da ke. Wai ai sai shugaba ya zama kamar mala'ika ko kamar wani annabi. Dama ya gaya maka. Eh, dama Qur'ani ya gaya maka shugabanni ai irin ku ne, suna sauka shoulder ai. Amma ƙiri-ƙiri ka zo ka dinga yin abubuwa wanda ya saba ma shari'a, mutane su ɗauki makami suna yin abubuwan da bai kamata. Zamanin annabi ya ce nan gaba za ku ga wasu irin jagoranci da al'amura da bai maku daɗi a rai ba. Ya ce haƙƙinsu ku ba su, haƙƙinku ku gaya ma Allah, ku yi haƙuri, za ku haɗu da ni a tafki na. Kaga harkar ta mece ce? Ta haƙuri, bi ma sabartum. Mayan sai wani ce a siyan malaman na aka yi, kai alhakin na yana da yawa wanda kullum kake ɗauka, ka ɗauki na shugabanni, yanzu kana ɗaukar na malamai. Ka kasa kula da iyalanka, alhakinsa kake ɗauka. Gulma da tsegumi ya fi komi daɗi a bakinka. Akwai haɗarin gaske ga duk mutumin da rayuwar shi ta zama haka. Allah maɗaukin sarki ya sauwaka. Wa tilkal aqibatul hasana hiya dukhul jannati adn. Ƙarshe mafi kyau da ɗan adam zai samu kanshi a ciki shine ya dace da shiga aljannan nan. Wal iqamatu fiha khalidina abada, kuma ya dace da shiga, in ya shiga shiga dindindin kenan. La yakhrujuna minha, babu ran da za a fidda su daga aljannan nan. Wa yajma'u Allahu bainahum wa bain ahbabihim min al-aba wal azwaj wal abna'i salihin lidukhul aljanna. Sannan Allah madaukakin sarki Zai ma 'yan aljanna baiwa su shiga aljannan nan tare da masoyansu, iyaye, mata, ‘ya'ya, ƙa'ida sai in mutanen kirki. Idan matanka tana zuwa wajen 'yan bori, 'yan boka, banda ita. In matanka ba ta kula da sallah, banda ita. In matanka ɗabi'unta ba su da kyau, banda ita. Ana magana akan as-salihin. Kisa kowa ya ƙoƙari ya zama na kirki. Litaqarra bihim a'yunuhum, an yi haka ne dan a faranta ran 'yan aljanna. Wa tadkhulu alaihimul mala'ikatu min kulli babin, mala'iku za su yi ta shigowa ƙofa bayan ƙofa, muslimina muhanni'ina bi dukhulil janna, suna sallama da taya ku murna kun yi dace da shiga aljanna. Wa bi ridwanillahi alaihim, da kuma tarin yardan da Allah madaukin sarki yi ma 'yan aljanna. Wa taqulu lahum mala'ika, sai mala'iku su riƙa cewa salamun alaikum, amnun da'imun lakum, aminci na dindindin ya tabbata a kan da ƙara sabartun fi sabilillah, ai kun yi haƙuri game da bin tafarkin Allah. Wa hatamaltum mithaqa wal ala wal la'alam, kun haƙura, kun ɗauki alƙawarka kun cika da walhalin zamani. Fa fustum bi ridwanillah, to gashi nan kun rabota da yardan Allah. Fa ni'mat aqibatukum fid dar al akhirah, wa ma dalla da wannan abin da kuka tarar a gidan lahira. Burkuci yanzu ba mun yi sallah asuba mun gama ba. Da Allah wanda bai zo ba akwai abin da ya dar mana da shi, ba mun yi anko da shi ba, yanzu muna sallah. Shi yasa duk mutumin da ya ƙi bin Allah ko sai ya asara. Yanzu jiya nake gani an nuna wasu matasa a Kano da 'yan Hizba suka kamo, wai ba sa azumi. Kawai su 'yan iska ne marasa mutunci. Yanzu da suka yi yin azumi guda uku, mu ba mun yi azumi uku ba, ba ya zama ɗauke da huɗu ba, mutuwa muka yi. Yanzu akwai abin da jikinmu ya nuna, kai gara ma ya nuna ma mu samu sauƙin kitse. Kun gano wannan da kyau ku? Ga lada kuma gashi an mai da kai ɗan slim. Ai slim ka zama kai koko. Amma iri-iri malam wai yaro ɗan musulmi wai shi ba zai azumi ba. Shi ba zai azumi ba. Kuma wa ko wani abinci ne da ba a ci a yinin? Abincin sahur shine abincin yaushe? Abincin safe. Lokaci kawai aka canza mashi. Lokaci kaɗai aka canza. Abincin buɗe baki da kake ci abincin yaushe ne? Abincin rana ne. An canza mai lokaci ne kawai. In ka ci sahur ba kana ƙara cin wani abinci ba? Koko daga abincin buɗe baki ba ƙara cin komi? Eh? Ana to shi ne abincin dare. Lokaci kawai aka canza mashi. Duk abin da ka saba ci da sha kana cin su, amma ɗan mulkuɗawa aka yi, zakuɗawa aka yi, an canza lokaci ne kawai. Amma ɗan adam sai ce shi ba zai haƙuri ba, wallahi ba zai sai yin azumi. Sai an je lahira bai yi haƙuri da canjin lokacin azumi ba, sai je sha wahalar banza da wofi bai sani. Yana kallo 'yan aljanna za mu shige ta, shi kuma yana nan yana ta karatun shedanci da shedan yana mai kiɗa. Sai ya je lahira ya ce a bashi dama ya da duniya zai gyara. Allah ce an ƙi a baka dama. Bar ku ji godiyar da 'yan aljanna za su. Allah maɗaukin sarki ya ce,
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين.
Allah maɗaukin sarki ce, wa qalu alhamdulillah, ‘yan aljanna za su ce godiya ta tabbata ga Allah, alladhi sadaqana wa'ada, Wanda ya gazgata alƙawarin da ya mana. Ba dama ya ce in mun bi shi zai ba mu aljanna ba? To yau ya cika. Wa awrasna al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Yanzu gashi ya gadar da mu aljanna, muna yanda muka so a cikinta. Fa ni'ma ajrul amili, ya ce madalla da sakamakon masu aiki. Ba wanda zai shiga aljanna sai yayi ne, Allah sai yayi aiki. Mun fahimci wannan? Ba wanda zai shiga aljanna sai yayi aiki. Zai bata maka kanku lokaci. Allah ka sa muna cikin aljanna, amin. Amma aiki me kake yi? Koko Allah ka sa in samu aiki a NNPC. Aikin mene dai in samu? Ka yi karatu? Ka cancanta? Ba wani. Ba za ka samu ba. Mun fahimci wannan da kyau ku? Allah ka sa in zama gwamnan Kaduna. Ka yi aiki? Suka da ka yi aiki wurin da za ka samu. To aljanna ce da tafi duk wani abin da ke duniyar nan daraja. Za ka ce kana sa ran ka samu kuma baka yi aiki ba. Akwai alama da ke nuna cewa kana da taɓuwan hankali wallahi. Ba normal kake ba. Sam sam ba normal kake ba. Duk wanda ya san me yake yi, ya tsaya lura da waɗannan abubuwan da muke ambatawa kullum kullum. Fa ni'ma ajrul amilina, aiki aka ce kai, qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna. Aiki aka ce mai aikin kuma wurjanjan aiki ba kama hannun yaro. Duk wanda ka gan shi da kuɗi wallahi wahala ya samu su. Aiki in ya nemi inuwa ya kwanta wallahi bai samun kotaro. An fahimci wannan da kyau? Yanzu ka je ofisoshi na manya, wai zama kawai suke suna shan shayi suna kwanci, me suke yi? Aiki suke wallahi. Kai ka zo ka nemi waje kai zaman ka, ka ƙi yin abin da ya kamata. An jima ka ce kuma an ƙi a taimake ku. To ba za a taimake ku ba. Mun gano wannan da kyau, ku tashi ka yi aiki. Idan ka ga yara matasa, su abin da suke so a bar su su zauna a gida suna kallon TV, suna yawace yawace a jojin abokai, a riƙe waya ana shiga intanet, duk su gan ɓata ma kansu lokaci, ba su aikin komi ba. Ɗauka suke yi in iyayensu na da wadata, wannan wadatan tasa ce. Wannan shirme ne. Sai ka yi aiki, ka wahala, ka yi karatu, ka yi sana'a, ka yi kaza, sai abin ya ci gaba. Amma kuɗin babanka, a nan ne muka yi lissafi ko a tafsirin mata? Ya gan tafsirin mata ne. In babanka yana da naira miliyan 100, wannan miliyan 100 sai suka maishe shi mai kuɗi a unguwanku. Ran da ya kwanta ya mutu, to yanzu ba sunanku masu kuɗi ba, don cikinku ba wanda yake da naira miliyan 100 nashi. Dama ku ba masu kuɗi ba ne, sunanku 'ya'yan mai kuɗi, sunan iyayenku matan mai kuɗi. Yanzu mai kuɗi ya yi mai ya mutu. Wannan miliyan 100 sai a ɗiba kashi 1 over 6 sai a bawa mahaifiyar shi. Nawa ne 1 over 6 na miliyan 100? A raba miliyan 100 gida shida. Sai a ɗauki wannan abin da lissafi ya bayar sai a ba uwar shi. Irin abin da aka ba uwa sai a ɗauko sai a ba uba. Nawa ne lissafin ya ba ku? Miliyan 16. Kai ka ci lissafi a jami'a, wannan bai ci ba. Da kai saurin gaya mana cin da ke ɗan kasuwa ne. Yanzu ka haɗa miliyan 16 sau biyu na 32. Miliyan 32 za a cire a ba uwar shi da uban shi. Yanzu uwan ta zama mai kuɗi? Uwan ya zama mai kuɗi? Ba zama ba, saboda miliyan 100 ne ma'aunin kuɗin. Da aka cire 32 a cikin miliyan 100, saura nawa?
Saura 68. Ka ɗauka yana da 'ya'ya 10, duk maza, don makar a ce da zakar misal hazin ɗin su yi. To wannan 68 ɗin a raba 10, nawa kuwa zai samu? Miliyan 6. An ware masu nasa. Yayansu mata, na manta. Yayansu mata, ka cire mana 1 over 8. Miliyan 100 a raba takwas. Liman ya an karar da mu. A sha akwai matan aure suna cikin gida, can kasan iyaye ne muka kwasa muka ba su. Ba ka raba miliyan 800 gida takwas, nawa zai ba da? Miliyan 10. Miliyan 100 a raba takwas.
12,500.
Ba kuma cika ce miliyan 10.
Bayan kai ne ka fara cewa takwas, an cire na wancan.
Wace ka cire a ciki? Ya ka mai da miliyan 100n ne.
12,500.
A'a. Ba ka iya rabon gado ba kenan. Ashe rabon gado in aka mai da shi ba wace ake a me ya saura ba. Za a koma ɗarin ne. Miliyan 100 a raba nawa? Takwas. Miliyan 100 a raba nawa? Shida. Kaga a cikin miliyan 68 da ya rage za a ƙara cire miliyan 12 da 500. Abin da ya saura ne sai a raba ma 'ya'ya maza ko da zakar misal hanzil ɗin saye. Kaga ko miliyan 6 ma ba za ka samu ba. Ka ce kana ɓata wa kanka lokaci, ka tsaya ka yi aiki ka ƙi ka yi. Kada ka san me kake, ni ba na mai kuɗi ne. To kai ne mai kuɗin? Useless. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.